كتاب الله والسنة شريعتنا إلى الجنة، تعاليم الهدى أحمد مزاياها تعلمنا. كتاب الله والسنة شريعتنا إلى الجنة، تعاليم الهدى أحمد مزاياها تعلمنا. سمعنا هاديا يهدي إلى التقوى إلى الرشد، سمعنا هاديا يهدي إلى التقوى إلى الرشد، ينير الكون بالحمد فآمنا وأسلمنا. كتاب الله والسنة شريعتنا إلى الجنة، تعاليم الهدى أحمد مزاياها تعلمنا. كتاب الله والسنة شريعتنا إلى الجنة.
Assalamu alaikum al'ummar musulmi, barkamu da wannan lokaci wanda za a gabatar da tafsirin azumin watan Ramadan, hijirar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ta 1438, wanda aka gabatar a babban masallacin Ahlus Sunna da ke garin Tsageru, Rimo Local Government, Katsina State. Malam Bature Dauda Tsageru, shugaban madrasatu Tahfizul Qur'an Tsageru, ke karanto ayoyin Alqur'ani mai tsarki. Daga bisani shugaban babbar cibiyar nan ta da'awa, wato Imam Malik Foundation Katsina, kuma shugaban haɗaɗɗun ƙungiyoyin da'awar musulunci, wato United Muslims Da'awa Association, wadda aka fi sani da Umda, Katsina State, Malam Abubakar Mai Kano ke fassara tare da ƙarin bayani daga ingantattun hadisai da fahimtar magabata na ƙwarai. Da fatan Allah ya saka wa malam da alkhairi, amin.
الكون ساحتنا لتحيا فيه أمتنا، ملأناه محبتنا فقدنا الناس والكون. كتاب الله والسنة شريعتنا إلى الجنة، تعاليم الهدى أحمد مزاياها تعلمنا. كتاب الله والسنة شريعتنا إلى الجنة.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Bayan gaisuwa ta addinin musulunci, muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wata'ala wanda cikin ikonsa da falalarsa ya ƙaddara mana sake haɗuwa a wannan yammaci mai albarka, yammaci na Alhamis, 27 ga watan Ramadana, shekara ta 1438 bayan hijira, wanda ya zo daidai da 22 ga watan shidda, shekara ta 2017 miladiya. Mun haɗa wannan masallaci mai albarka don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma na wannan wata na Ramadana, kuma wannan shine majalisunmu na 25. To don ba manta ba, a jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 92, alimul gaibi wa shahada fata'ala amma yushrikuna. To malam ya ce, lamma a'lama Allahu nabiyahu bi annahu manzilu azabihi bil kuffar imma fi hayatihi aw ba'da mautihi, allamahu kayfiyatid du'a bit takhallusi min azabihim. Faqala, bayan da Allah subhanahu wataala ya sanar da mu, ya sanar da annabinsa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cewa azabar da za a yi makafirai ko dai a yi ta lokacin yana raye ya gani, ko kuma bayan ya mutu, amma dai tabbas Allah sai ya musu azaba. To sai Allah ta'ala ya koyar da annabi sallallahu alaihi wasallama kaifiyar yadda zai yi addu'a ta neman tsari daga azabar da kafirai za a yi musu, ko kuma daga azabar da su kafirai za su iya yi ma shi, daga azabar da za a yi masu kafirai din. Allah ta'ala ya koyar da manzan Allah yadda zai yi addu'a don ya nemi tsarin Allah daga wannan azaba. Shi ne Allah ta'ala ya ce, ƙul rabbi imma turiyanni.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل رب إما تريني ما توعدون، رب فلا تجعلني في القوم الظالمين. وإنا على أن نريك ما نعدهم لقادرون. ادفع بالتي هي أحسن السيئة، نحن أعلم بما يصفون.
Allah ta'ala ya ce qul rabbi imma turiyanni ma yu'adun, rabbi fala taj'alni fil qaumi zalimina. Allah ta'ala ya ce wa manzan Allah, yake cewa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, qul, ya kai Muhammad, ka ce rabbi, ya Ubangiji, imma turiyanni ma yu'aduna, ya Allah, imma dai ka nuna mani abin da kai alƙawari ne musu azaba min al'azab wa huwa sadiqun bil qatl bi Badr, ko dai ka nuna min in gani da raina. Ai a can baya Allah ta'ala ya ce ko ai musu azabar da ransa ko bayan babu ransa. To shine yake cewa ya Allah, in ka musu azaba a lokacin ni ina raye, ka nuna min irin azabar da ka yi musu, to rabbi fala taj'alni fil qaumi zalimina, ya Allah, kada ka sanya ni cikin azzalimai, fa ahlaku bi ihlakihim, ya zamanto na halaka da halakar wadda za a yi musu. A nan kun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam addu'ar da yake yi shine yana roƙon Allah ta'ala, tunda Allah ya ce sai ya azabtar da kafiran nan ko dai da ransa ko babu ransa. To sai manzo Allah yake roƙon Allah idan ta kama za a yi masa azaba da ransa, to Allah ya tsare shi daga shiga cikin azabar, kada ya zama tona ɗaya daga cikin wanda za a yi ma azaba ne. Shine Allah ya ce ka ce rabbi in ma turiyanni, ya Ubangiji, idan ka nuna min mayu a duna abin da kai musu alƙawari na azaba da raina, to rabbi fala taj'alni fil qaumi zalimina, ya Allah, kada ka sanya ni cikin mutanen da suke azzalimai, in halaka da halakar wanda za ka yi musu. Wannan ya sanya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yin addu'a na Allah ta'ala ya kare shi daga fadawa cikin fitina. Imamu Ahmad da Imamu Tirmizi sun yi ruwaya a littafansu, sannan Muhammad Nasiru Dina Albani ya sa hadisin, ya ce hadisi ne ingantacce a cikin Sahihul Jami'is Sagir. A ruwaito cewa manzon Allah ya kasance yana yin addu'a yana cewa Allahumma inni as'aluka fi'lul khairat wa tarkul munkarat wa hubbul masakin, wa idza aradta bi ibadika fitna an tuqbidani ilayka ghairi maftunin. Cewa manzon Allah yana cewa ya Allah, ina roƙonka ka bani ikon aikata ayyuka na alkhairi, ka bani ikon barin munanan ayyuka wanda baka so. Ya Allah, ka sanya mini san miskinai a zuciyata. Sannan ya Allah, idan ka yi nufin wata fitina ta fada ma bayinka, to ina roƙonka Allah ka ɗauke ni zuwa gare ka ba tare da wannan fitina ta shafe ni ba. Wannan yana daga cikin addu'a da manzon Allah yake yi dan yana roƙon Allah ta'ala kada ya shiga cikin azabar da za a yi makafirai in azabar ta zo. Mun gane? To Allah ta'ala ya koyar mutu shi ya ce ya dinga yin wannan addu'a, sai manzon Allah ya dinga yi dan kada ya shiga cikin azabar da za a yi musu. To kuma Allah ta'ala ya nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan azaba da ransa din. Malamai suna cewa azabar shine abin da ya faru a yaƙin Badar da aka yi. Wanga Allah ta'ala ya azabtar da kafirai a wannan yaƙin. Sun zo da nufin su lankwama manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ganin bai da yawa, ba su da yawa su a lokacin su manzan Allah su 313 ne. Kafiran Makka kuma a lokacin sun tasan mu mutum 1000. Kaga sun linka manzan Allah da mutanensa sau uku. To amma sai Allah ta'ala ya nuna musu ikonsa, sai zamanto an karya wannan runduna 313 ta rinjaye 1000 ɗin nan, har ya zamanto cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya fatattaka runduna ta kafirai ɗin nan, aka kashe mutum 70 cikinsu, aka kama 70 da ransu. To wannan ba ƙaramin nasara ba ce ba Kuma ita ce azabar da Allah subhanahu wataala ya nuna wa manzan Allah wadda aka yi makafirai da ransa. To bayan da aka koya masa yin wannan addu'ar, summa allamahu ta'ala akhlaqul karima allati biha yuqadul khalqi. To bayan nan sai Allah ta'ala kuma yanzu zai karantar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama akhlaqul karima, kyawawan ɗabi'u, ɗabi'u na karamci, wanda da su ne mutane suke koyi da mutum. Duk wanda ga yana da kyakkyawan ɗabi'a, to za ga mutane suna kwaikwayonsa kuma ana sauraronsa, ana girmama shi. To yanzu Allah ta'ala zai koya manzan Allah waɗannan kyawawan ɗabi'u don ya zamanto ya siffanti da su. Dama shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin wani hadisi yana cewa innama bu'istum liutimma makharimul akhlaq, an aiko ni ne don in da cika kyawawan ɗabi'u. To Allah ta'ala ne ya karantar da manzan Allah waɗannan kyawawan ɗabi'u, sai ya zamanto shi kuma yana amfani da su. Me Allah ya ce?
ادفع بالتي هي أحسن السيئة نحن أعلم بما يصفون.
Allah ta'ala ya ce da manzan Allah idfa billati hiya ahsanu as-sayyi'ata nahnu a'lamu bima yasifuna. Allah ta'ala ya ce ya kai annabi, idfa billati hiya ahsanu as-sayyi'a, ka tunkuɗe mummunar abin da su kafirai suka yi maka da wani kyakkyawa. Ma'ana su idan sun munana maka, to kai sai ka zo da kyakkyawa, sai ka tunkuɗe wannan munanawa da suka yi maka. Allah ta'ala ya ce idan kai haka za ka samu nasara a kansu. Kuma na hannu a alamu bima ya sifuna, ka yi haƙuri ya kai annabi, muna sane da irin yadda suke siffanta ka don su kora mutane daga gare ka, su ce maka mahaukaci yau, gobe su ce maka ɗan sihiri. To Allah ce duk mun sani, amma duk da haka nan yi haƙuri, in sun maka abu mummuna to kai yi musu kyakkyawa. Kaga wannan kyakkyawar ɗabi'a ce. Allah ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yin haka. Shi ya sanya idan karanta sira ta annabi sallallahu alaihi wasallam zaka ga cike take da wannan kyakkyawar ɗabi'a. Sun yi masa mummuna ba sau ɗaya ba sau biyu ba, sai manzon Allah ya saka musu da kyakkyawa. Wannan ya sanya ya samu nasara a da'awarsa. Misali, duk wanda ya cutar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to babu wanda ya kai abin da mutanen Makka suka yi masa, kafiran Makka, don sun tilasta masa ma ya yi gudun hijira. Kaga sun munana mai, sun cutar da shi iyakar cutarwa. Amma da Allah ta'ala ya sallada manzan Allah a kansu, manzan Allah ya zo ya Fathu Makka, ya zo cinye garin, mutanen Makka gaba ɗaya suka yi saranda. Sai manzo Allah ya ce to duk wanda yake son mu amintar da shi, ko dai ya zo ɗakin Ka'aba ko ya ce gidan Abu Sufyan, amma duk wanda muka gani a wani wuri ba ɗayan wurin nan guda biyu ba, za mu yake shi. Kafiran Makka suka yi ta dandazo, aka tari gidan Abu Sufyan, aka tari Ka'aba. Sun san abin da suka yi wa manzan Allah, sun nuna na mashi. Da manzan Allah ya zo zai musu jawabi, sai ce to ya ku mutane, ma za ta ƙuluna, me za ku ce ne? Kun dai san abin da kuka yi mani, kun ga kuma abin da Allah ya yau. Yau ni ne na samu nasara a kanku, kun zama ƙarƙashi na, ina da iko in yi abin da din nake so da ku, amma me za ku ce? Mutanen Makka suka ce to Muhammadu, kai dai ɗan garin nan ne, ɗan garin nan ne, duk garin nan daga 'ya'yan dangi sai 'ya'yan yayye sai 'ya'yan ƙanne, kai ɗan dangi ne a garin nan, da haka kai ba baƙo ba ne ba, da haka in ka mutunta danginka ka sani. Sannan suka ce masa kai babban mutum ne, tun kana cikinmu ba ka da ramuwa, an sha yi maka sai ka yafi, da haka al'amuru ilaika, yadda duk kai kuma shi ne abin da za mu yi. In ka ce za ka ɗauki fansa a kan mutu, kana da iko a kanmu, in kuma ka mana afuwa ka yafe mana, ba yau ka saba ba, halinka ne. Kawai abin da suka ce kenan. Kamar wasa sai manzo Allah ce kowa ya tafi, an yafe mu kowa. Wannan shine amnesty ɗin da ba a taɓa yin irinsa a duniya ba. Akwai su ana amnesty ko? Yan Niger Delta an ce a zo a yi musu amnesty, yan ina ne sai a ce a zo a yi amnesty. To manzo Allah ya fara wannan abu. Mutum ya yi laifin da ya kamata a hukunta shi, sai a ce ya tafi an yafe masa. Sai manzo Allah ya ce kowa ya tafi an yafe masa. Wannan abin da ya yi Ya sa da yawa mutanen Makka suka yi tunani, suka zo suka musulunta. Saboda mai sun masa mummuna, ya tunkuɗa mummunan da suka yi masa da kyakkyawa. Akwai Sumama ibn As-Salim. Sumama wani mutum ne ɗan ta'adda mai ƙarfi, sai kama waɗansu habban manzan Allah ya yanke su kawai. Aka zo aka faɗa manzan Allah, manzan Allah abin ya ɓata masa rai, ya fusata, ya ce to a kamo shi. Ya samu waɗansu zaratan mahaya bisa da waƙa, ya ce su bi shi duk inda ya shiga su kamo shi. Manzala ce kai ko gawo shi ce, in ma ya ƙi tahowa a kawo mai gawo shi. Suka bi shi, Allah ya ba sa suka kamo shi da ran shi, suka zo da shi har Madina wajen manzan Allah. Manzan Allah ya ce a ɗaure shi. Aka shigo cikin masallaci da shi, aka samu wata fila irin ginshiki na masallaci, aka ɗaure shi tabau. Manzan Allah ya kyautata masa, ya sa a kawo masa abinci, ya sa a kawo masa ruwa, amma yana ɗaure. Ga kuma masu tsaro an aje bakin ƙofar masallaci, ko da ya kwance dai ba zai iya guduwa ba. Kwana ɗaya a bashi abinci, a mai komi duk abin da yake so. Kwana biyu, kwana uku, kawai sai manzan Allah ya zo ya zauna kusa da shi, ya ce Sumama, ka san abin da ka yi mai? Ya ce na sani. Ya ce to yanzu kai mi za ka ci? Kai ka san abin da ka yi mun, yau kuma gashi kana kallo ga ka a hannuna, amma mi za ka ce? Bari in baka dama, mi za ka ci? Sumama ya ce Muhammadu, in ka kashe ni, lalle ka kashe mutumin da ya kamata a kashe shi. Shi da kanshi ya ce in ka kashe ni ka kashe zadamin, don nima na kashe maka mutane. A shari'a jahiliya wanda ya kashe kawai a kashe shi. Ya ce to in ka kashe ni baka yi laifin komi ba, saboda ka kashe ni na cancanci a kashe ni. Sai ce amma in ka yafe man, to wannan kuma ba yau ka fara ba, kana da wannan rekod ɗin wanda ma ya maka abin da sama da abin da ne maka, ka yafe mashi a baya. So dan ka yafe min kuma wannan ba wani abin mamaki ba ne ba. Kawai kamar wasa manzo Allah ce wa kwance shi. A kwance shi, ya ce ka tafiyar ka kawai, an yafe maka. Ya je kama dokin sai ya tafi yana waje ko za a biyo shi, shiru. Har ya je bayan garin Madina ya tsaya ya tabbatar ba wanda ya biyo shi. Shi da kanshi ya dawo ce ina Muhammadin yake? Aka ce gashi. Ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ya karɓi musulunci. To kaga idfa billati hiya ahsan din kenan. Su duk lokacin da aka yi maka mummuna, ka ɗauki wannan ɗabi'ar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a muna nama a cuta maka, me za ka yi? Sai kai kyakkyawa, kai kuma ka ga yadda za a ƙare. Tare da cewa shari'a kuma ta ba da dama in an munana maka ka yi me? Ka yi daidai da abin da aka yi maka. Waje za'ul sayyi'atu sayyi'atun mithlaha. Ko in an maka, shari'a ta baka dama karama, amma in za ka rama, karama daidai da abin da aka yi maka. In ka wuce ka yi zalunci. Amma har haka to ana son dai idan an wa mutum mummuna, ya zamanto ya mai da wannan mummuna da kyakkyawa. Mun gane? To wannan ɗabi'a ce Allah ta'ala ya karantar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wannan ɗabi'a. To bayan sai Allah ce ne wa qul rabbi.
وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون.
Allah ta'ala ya ce wa qul, an ce tun ku da kyakkyawa daga mummuna. To bayan wannan kuma wa qul, kayi addu'a ya kai Muhammad, kana cewa rabbi a'udhu bika, ya Ubangiji ina neman tsarinka, min hamazati shayatin, daga fisge-fisgen shaidan. Hamazat aina za'atihim bima yuwaswisuna bihi. Fisge-fisgen shaidan shine shaidan zai fisge ka nan kuma ya fisge ka nan, ta hanyar me? Ta hanyar waswasi da suke sa wa dan adam. To ka roki Allah ya tsare ka daga wannan fisge-fisgen na shaidan, ta yadda in an maka mummuna, shaidan ba zai fisge ka bai sa ka saka da mummuna, sai kai kyakkyawa. Mun gane? Kai ta wannan addu'a. Amma wannan malamai suka ce wal amru li ummatihi sallallahu alaihi wasallama li alla yufsida alaiha ash-shaytanu amruha. Wannan umarnin wa qul rabbi, shin da manzon Allah yake? Waɗansu malamai suka ce a ba da shi ake ba, saboda me? Shi Allah ya riga ya tsare shi daga shaidan, da haka da mutanensa ake, da mu mabiyansa ake. Mu dinga addu'a muna cewa ya Ubangiji ka tsare mu daga fisge-fisgen shaidan.
To kuma wannan ai koda da manzon Allah din ake bai nuna cewa mu kuma ba mu shiga ciki ba. Don haka ana son musulmi ya yawaita neman tsarin Allah daga shi ainihin shaidan. Allah ce mai gaba, wa a'udhu bika.
وأعوذ بك رب أن يحضرون.
Sannan kuma ka dinga cewa wa a'udhu bika, ya Ubangiji ina neman tsarinka, rabbi ya Ubangiji, an yahdurun, daga shaidanu su halarce ni, daga shaidanu su halarce ni, fi umuri, a cikin dukkan al'amurana, duk wani al'amari nawa ya Allah ka fitar da shaidan cikinsa. Li'annahum innama yahduruna bisu'in, saboda mi din da shaidan ya zo da alheri yake zuwa, yana kawo sharri ne. Wa shayatina yakununa min aljinni wa min al-insi. To nan da aka ce shayatin za su iya zama fa aljannu, za su iya zama cikin mutane, a mutane ma akwai shaidanu. To ka roƙi Allah ta'ala kada shaidanun mutane su dinga halartar ka, su dinga zuwa wurinka suna ziga ka kana yin abin da ba shi ba ne ba, ko kuma waɗancan shaidanun aljannun su dinga halartar ka suna ziga ka suna ingiza ka kana aikata abin da ba shi ya kamata ka aikata ba. Ka roƙi Ubangiji ta'ala ya kare ka daga shiga irin wannan yanayin. To kaga wannan shi ma mutum ya zamanto shaidan baya halartar sa, yana gadar da kyakkyawar ɗabi'a, sai mutum ya zamanto mai kyakkyawar ɗabi'a kenan, shi baya tare da shaidan. Thumma bayyana ta'ala anna halu shayatin la yatagayyaru bi wa'azin. To a nan gaba kuma Allah ta'ala zai bayyana mana cewa shi shaidan baya mashi wa'azi, ko na mutum din ne baya mashi wa'azi, saboda mi wa'azi bai canza su, kamar yadda aya za ta nuna. Allah ya ce mi hatta idza jaa ahaduhum
حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت.
la'alli a'malu
كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون.
Sai Allah ya ce hatta idza jaa ahaduhumul maut. Su shaidanu suna nan akan halinsu da ɗabi'arsu na halakar da mutane, na sanya wa mutane wasuwasi, ba su tuba ba su dainawa, hatta idza jaa ahaduhumul maut, sai ranar da mutuwa ta zo ma ɗayansu, ranar da mutuwa ta zo ɗayansu, wara'a maq'adahu minan nar, aka nuna masa wurin zaman sa a wuta, wa maq'aduhu minal jannati, aka nuna masa wurin sa na aljanna, law amana, inda ya imani. Domin idan lokacin da mutum ya zo mutuwa, mala'ikun nan idan suka zo za su nuna masa gidansa na aljanna, sai su cewa ne ka gidanka na aljanna nan inda ka yi imani ka kyautata, amma yanzu da baka yi imani ka kyautata ba, ka gidanka na wuta nan, sai suna mai gidan shi na wutar jahannama. Idan kuma dan aljanna ne, sai cewa ne ka gidanka da ka kuskura ka saba ma Allah ka yi shirka, da nan zaka ce ga gidanka na wuta nan, amma yanzu da ka yi imani ka yi tauhidi ka bauta ma Allah, ka gidanka na aljanna, sai a gwada masa gidansa na aljanna. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Bukhari yake cewa la yadkhulul ahadun jannata illa ra'a maq'adahu minan nar law asaa liyazdadu shukran, wa la yadkhulan nara ahadun illa ra'a maq'adahu minal janna law ahsana liyakuna ala alayhi ala hasratin. Manzo Allah ya ce babu wani wanda zai shiga aljanna a cikin ku face sai ya ga gidansa na wutar jahannama. Sai a nuna mashi a ce ka gidanka nan na wuta. Wannan yana kowa yana da gida aljanna, yana da gida a wuta. Sai a ce da ka muna na nan zaka. Za a gwada masa ne in ji manzan Allah don ya ƙara godiya ga Allah, ce ka aika wa Allah na gode, yanzu da nan zan shiga. Mutum ya gane ya tsallake rijiya ta ba. To in kuma dan wuta ne, sai a gwada masa na aljanna don ya ƙara cizon yatsa, ce inna lillahi, yanzu da nan zan je, amma na zo na yi kaza na yi kaza, yanzu ga inda zan tafi. Sai ya ƙara gane asarar da ya ba ɗan ƙaramar asara ba ce ba. To idan mutuwa ta zo musu a wannan lokacin, ya ga gidansa na aljanna, ya ga wuta gidansa na wuta, me zai ce? Cewa mutuwa ta zo musu, kaga yanzu har mutuwa ta zo ba su tuba ba.
Shi yasa can baya malam ya ce shaidanu ba sa tuba. To idan ya ga mutuwa ɗin nan, ƙala sai ya ce rabbir ji'uni, ya Ubangiji a mayar da ni duniya, a mayar da ni duniya dai in yi aiki na ƙwarai, in gyara aƙidata, in bi Allah, in yi kaza, in yi kaza, in yi kaza, a taimaka a maida ni ko kwana 3 in ƙara. La'alli a'malu salihan, dan in yi aiki na ƙwarai, fi ma taraktu, a cikin kwanakin da suka rage min na rayuwata. Sai Allah ce kalla, ai ba maganar la ruju'a, ba komawa duniya. Innaha, ita wannan maganar da ka faɗa cewa rabbir ji'uni, kalimatun huwa qailuha, magana ce wadda mai ita yayi amma ba ta da wani amfani. Haka za a ce masa, ba ta da wani amfani, da haka ba maganar dawowa duniya. Yanzu abin da ke gabanka, wa min wara'ihim, Allah ya ce a gabansu barzakhun, rayuwa ce ta barzakhu, amma ba maganar dawowa duniya. To shikenan sai ya fiddare cewa to magana ƙarya ta ƙare kenan, kuma yanzu ba da za a yi kenan. Da haka magana a dawo duniya, a'a, ba dai a in mutum ya kai wannan matakin ba maganar dawa. A cikin suratu Ibrahim Allah ta'ala ya nuna cewa a barzakun nan akwai azaba. Shi yasa ya ce wa min wara'ihi azabun galiz, a gabansu akwai azaba wadda take mai tsanani. A ce a barzakun za a yi azaba kenan, da haka a rayuwar barzakun za a yi masa azaba. Wannan ya nuna cewa duk wanda ya saba ma Allah a lokacin mutuwarsa sai ya nemi a ɗaga masa ya dawo duniya ya gyara. Wannan kuma Ubangiji ta'ala ya faɗe shi a cikin Alƙur'ani a wurare da dama. A cikin suratul munafiquna aya ta 10 zuwa ta 11 Allah yake cewa anfiqu mimma razaqakumullahu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadukumul maut. Ku ciyar kafin mutuwa ta zo. In mutuwa ta zo fa ya qula rabbi, ɗayan ku zai ce laula akhartani ila ajalin qarib, ya Ubangiji da ka jinkirta mun zuwa wani lokaci dan kankane, fa asaddaqa wa akun minas salihina, zan gaskata in zama cikin salihai, ko zan yi sadaka in zama cikin salihai. Sai Allah ya ce ni walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha, Allah bai jinkirta ma wata rai in ajalinta ya zo, wallahu khabirun bima ta'maluna, Allah mai ba da labari ne dangane da abin da kuka aikata. A cikin suratul sajada, walau tara idil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim rabbana abasarna wa sami'na, sai su ce farji'ina, Allah ka mayar da mu duniya, na amal salihan, za mu aiki na kware na gari, inna muqinuna, muna da yaƙinin za mu haka. Sai a ce ba a komawa duniya. To dan wuta ma ya ce a dawo duniya, an ce dan aljanna ma ya ce a maido shi duniya, Allah ya ce ba a maido shi duniya, balle dan wuta. Shahidai wanda suka mutu a filin yaƙi, idan suka ji ni'ima a aljanna, kun san suransu a cikin tsuntsu ake sakawa ta yawo da su cikin aljanna. Sai sun yi kiwo, sun yi kiwo, sai zo su sauka akan al'arshin Ubangiji, su makale akan al'arshin Ubangiji. Sai Ubangiji ya zo ya ce musu, shahidai, me kuke so in muku? Sai ce ai Allah, ai an gama komai, an mana komai, me ya rage kuma yanzu? Sai a inda kuna da magana ku roƙa, ko mene ne zan ba ku. Su tsaya su yi tunani, su yi tunani, sai su ce ya Allah, abin da muke roƙo yanzu a maida mu duniya. Ba wai don su dawo su gaba da rayuwar duniya ba, a'a, abin da suke targeting shine su dawo duniya, in an ƙara buga yaƙi su je su ƙara shiga yaƙi don su ƙara mutuwa ta shahada, don su ƙara samun falalar shahada. Sai Allah ce a to wannan adda wannan buƙatar taku ba iya biya muku ita, saboda an riga an yi alƙawarin cewa duk wanda ya zo nan bai koma. To kaga dan aljanna kenan an ce ba a dawa, to dan wuta sai ya ce a dawo da shi duniya, a dawo da shi. Allah ya shirye da mu. To shi ya sanya duk abin da za ka yi ƙoƙari ka shirya ka tuba kafin wannan ranar ta zo, don in ta zo don no going back, ba magana a dawo duniya, an tafi ke ɗan sai abin da aka aikata. Allah ya sa mu cika da imani.
Thumma fara'a ta'ala al-kalam ila kayfiyatil ba'th wa ma sayakuna halun nas ba'dahu faqala. To bayan Allah ya wannan bayanin, yanzu kuma Allah ta'ala zai ba mu labarin yadda za a yi tashin duniya ɗin nan, yadda za a tayar da mutane. Sannan kuma zai gaya mana halin da mutane za su tsinci kansu a irin wannan yinin. Allah ce fa idza nufika fi sur.
فإذا نفخ في الصور فلا أنصاب بينهم يومئذ ولا يتساءلون.
Allah ya ce fa idza nufika fi suri fala ansaba bainahum yawma izin wala yatasaaluna. Fa idza nufika fi sur, idan aka yi busa a ƙaho, alƙarnun nafaka shi ake ce ma ƙaho, ƙahon busa, wanda wannan ƙaho mala'ika Israfil shine mai busa shi. Zai busa ta farko kowa zai mutu, zai yi busa ta biyu kuma kowa ya tashi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisi ya ce, a lokacin da yake ba da hadisin ya ce, yanzu ɗin nan da nake magana da ku, mala'ika Israfilin ya sa ƙahon a bakinsa, ya ma tsotsi iskan da zai busa ƙahon da shi, ya ja iska. Me yake jira kawai? Allah ce mai busa, sai ya busa, sai kowa ya mutu. Amma an zuƙi ƙahon da zai, an zuƙi iskan da zai busa ƙahon mutuwa, wani yana nan yana kafirci har yanzu. Allah ya shirya da mu. To wannan shi ne ƙahon da Allah yake cewa za a busa. To idan aka yi busa ta farko kowa ya mutu, ƙarshe har shi mala'ikan da ya busa ƙahon zai zo shi ma ya mutu. To idan Allah zai tayar da mutane, sai a fara tayar da shi wannan mala'ikan. Idan ya tashi sai kuma a ce ya busa. Waɗansu malamai sun ce rayukan mutane ɗin suna cikin ƙahon, ƙaton ƙaho ne, daidan kowa yana ciki. To idan ya busa sai rayukan su yi, sai su fito, sai kowane rai ya fito, sai ya dinga zuwa yana shiga cikin gangan jikin shi. Shi ne sai mutane su dinga fitowa daga cikin kaburbura don zuwa wajen hisabi. To Allah ce idan aka yi wannan busar, fa idza nufika fi suri, idan aka yi busa ta mutane su tashi, busa ta biyu kenan. Lokacin da mutane za su fito ɗin nan, Allah ce fala an saba bainahum yawma izin. A wannan ranar babu wata nasaba, duk wata nasaba an cire ta, an katse ta. Yanzu kowa cin gashin kanshi yake, ba wata nasaba wadda wani zai alfahari da ita, ai ni dan gidan gwamna ne, babu. Ni dan gidan shugaban kasa ne, babu. Ni matar gwamna ce, ba wannan. Duk wata nasaba an yi kwacin ɗinta. To kaji halin da za a tashi a kiyama. Allah ta'ala ce wala ya tasaaluna, kai ko tambayar ta ma ba a yi, ba wai ba mu ce ya zo ce ni dan gidan gwamna ne, a'a, tambaya ma ba a yi. Wala ya tasaaluna anha, tambayar ta ma ba za a yi ba. Ce kai ba kai ne dan gidan gwamna ba, to ya na ganka nan ba riga ba wando, to a lahira ce, ba duniya ba ce. Ba wani wanda za a tambaya kai waye a duniya. Yanzu kawai an zama ɗaya, da mai kuɗi da talaka da shugaba da mabi da waye da waye, kowa yanzu an zama equal. Ba za a ce kai wane ne kai ba a duniya. A'a, khilafa halihum fi duniya. Kun ga wannan ya saba ma halin duniya. Kaga a nan lahira ta sha bamban da duniya, ko ba haka ba? Ta sha bamban. Anan akwai alfarma wadda ake ma dan wani, sai a masa alfarma ya masa gata. To a lahira babu wannan. Allah ya sa mu cika da imani. To sai Allah ya ce faman saqulat.
فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
Allah ta'ala ya ce faman saqulat mawazinuhu, to a wannan ranar fa waɗanda za su rabauta su ne waɗanda sikelinsu ko mizaninsu na ayyukansu na alkhairi yayi nauyi. Allah ce faman saqulat mawazinuhu, wanda awansa yayi nauyi bil hasanat, da kyawawan ayyuka, fa ulaika humul muflihun, wannan su ne masu rabauta, ai alfaizuna, masu rabauta. Me ake nufi da yayi nauyi? Shine kowa da ya sayar da sikeli yake, yana da baki guda biyu. Nan za a dora Ayyukan lada na a ɗora zunubi, sai a ga wanne zai rinjaye. To idan ayyukan lada suka fi nauyi, kaga za su yi ne, za su rinjaye wancan, to wannan su ne wanda ya rabauta, sai aljanna kawai. Allah ya sanya mu cikinsu. Wa man khaffat mawazinuhu.
ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم، فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون.
Na'am. Allah ta'ala ya ce wa man khaffat mawazinuhu, wanda kau ma'auninsa ya zamanto marar nauyi na lada ɗin, sai zamanto bai da nauyi kenan, na zunubi ya yi nauyi ko, to sai ya rinjaye shi. Allah ya ce to su waɗannan fa'ula'ikan ladina khasiru anfusahum, waɗannan su ne waɗanda suka yi makansa asara. Asara ita ce ƙarshen asara, ba wata asarar da ta kai ta nan. Don ka da kuɗi a nan duniya, wannan ƙarama asara ce. Kana da ɗaya da su, ƙarama asara ce. Kana da mulki ya kubuce, ƙarama asara ce. Kana da wata ni'ima ta gushe, duk ƙarama asara ce. Wannan babban asara shine mi a je a auna aikin ka, aikin zunubi ya rinjaye aikin lada, ita ce babban asara. Allah ce fa'ula'ika alladhina khasiru anfusahum. Da haka tunda lada ta rinji, tunda zunubi ya rinjayi lada, Allah ya ce fahum fi jahannama khaliduna wa yazu billah. Sai a ce to a tai wuta. In sun shiga kuma sai a ce to kun shigo fa kenan, ba fita, sai su dawoma a ciki. Allah ya tsare mu. To yanzu gashi na an kora sun tafi wuta. In sun je wuta kuma me za a yi musu a cikin wutar?
تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون.
Allah ya ce talfahu wujuhahumun nar, idan sun shiga wutan nan, wuta za ta dinga ƙone fuskokinsu. Shine talfahu wujuhahumun nar, za a sanya cikin wuta, wutar ta dinga lasar fuskarsu, tana ƙone fuskokinsu. Allah ya ce wa hum fiha kalihuna, ay shamarat shafahahum al'aliya wasufla an asnanihim. Abinda ake ce makalihuna shine mutumin da aka yanke masa labba na sama da na ƙasa. To haka za a mai, saboda wuta na ci ta cinye labban, so dan wuta bai da leɓen sama, bai da na ƙasa. Da ka kalli fuskar shi daga hanci kawai sai haƙora wace. Amin. To shi dan wuta fa an ka gan shi zai baka tsoro, saboda ai in aka saka dan wuta yadda jikinsa yake na nan duniya, ana saka shi wuta za ta lashe shi. Sai an mai da jikinsu ƙatu, waɗansu irin ƙattun mutane za a mai da su, wanda a hadisinsa Musulun manzan Allah ya ce ɗan wuta haƙorinsa guda ya fi giwa girma. To ina ga kan Allah ya zo. To wannan ƙattun da za a mai da su shine ma wutar za ta iya lasar su. Amma a saka mutum irin na duniya da gangan jikin shi irin na duniya, ana saka shi za ta lashe shi, kawai a neme shi a rasa. Amin ya rabbal alamin. To shi yasa ya ce an maida shi ƙato, an maida shi wani irin wargajeje, to shi ne wutar za ta dinga ci ta samu abinci. Allah ya tsare mu daga wannan musiba. Allah ya ce mai gaba.
ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون.
Wa yuqalu lahum, to idan sun shiga wutan nan sai a ce musu, to ku ɗan wuta ya aka yi haka? Alam takun ayati min alquran tutla alaikum tukawwifuna biha? Yau ku yanzu a duniya ba a muku wa'azi ba, a karanta muku alqur'ani ba, ba ku ji an ce kaza da kyau ba, kaza babu kyau ba, ku ji an ce ku zo ku yi imani ba. Fa kuntum biha tukadzibun. Amma duk wa'azin da aka yi muku, duk alqur'anin da aka karanta, sai kuna karyatawa, sai kuna karyatawa. Ko ka jawo makan ku kenan. Da kun yi aiki da alqur'anin da aka ba ku da ba ku zo nan ba. To qalu, sai su ce ga amsar su. Qalu.
قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين.
Qalu rabbana, sai su ya Ubangijinmu, galabat alaina shiqwatuna, Wa fi qira'atin shaqawatuna. Wa kunna qauman dallina anil hidaya. Sai Ubangiji, abin da ya rinjaye mu shine sauye-sauyen zuciyarmu. Mun biye mu zuciyarmu, mun ƙibin alƙur'ani, sai san zuciyarmu ya rinjaye mu, ga inda ya kawo mu. Wa kunna qauman dallina, suka ce sai muka kasance mu mutane ne batattu, mun bace daga tafarki na daidai. To wanda ya bace ina za a yi? Da ma wuta za a. To suka ce wannan shi, to kaga dan wuta ma da kanshi ya san abin da ya kai shi wuta kenan. To bayan da suka yi tabbatar da cewa su suka jama kansu, sai za su ga wani roƙo za su yi ma Allah ta'ala. Me suka ce? Rabbana
ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون.
Allah ta'ala ya ce rabbuna, sai ‘yan wuta su ce ya Ubangijinmu. Kaga a ranar sun yadda ubangijinsu ne, sun ga haza ke da su. Ya Ubangijinmu, akhrijna minha, ya Allah muna roƙonka ka fitar da mu daga cikin wutan nan. Fa in udna, a maido mu duniya. Idan aka maido mu duniya muka sake yin laifin da za mu dawo wuta, fa inna zalimuna, mun ma zama azzalimai. A dan ba mu dama a maido mu duniya a gwada mu gani za mu gyara. In kawo har muka dawo duniya kuma ƙarin saɓan Allah, to yawo mun zama azzalimai. To yanzu sun shigar da buƙata na a fidda su. Me Allah zai ce musu?
قال اخسأوا فيها ولا تكلمون.
Qala khsa'u fiha wa la tukallimun. Qala Allahu lahum, sai Allah ya ce musu a wata fassara, wa huwa sahihu, kuma shine zance mafi inganci. Wakila waɗansu malamai suka ce kuma bilisani malaku maliku khazinun nar, ta hanyar maliku shine mai tsaron wuta, shine in charge na wutar jahannama, mala'ika ne. To sai Allah ta'ala ya gaya mashi ya ba su amsa. Amma kamar yadda malamai suka ce, shi Allah ta'ala shi ne zai ba su amsa da kanshi. Waɗansu malamai sun ce kamar yadda wannan Ibn Abi Hatim ya roto a tafsirinsa daga Abdullahi dan Amru dan Asi, idan suka ce ya Allah a fidda mu, in mun dawo duniya ba za mu sake yin laifi ba, kafin Allah ya ba su amsa, Allah zai ba su amsa ne ba da ƙadarin duniya marratayn. Sai an yi shiru an ƙyale su gwargwadon yadda duniya ta daɗe a duniya har sau biyu. Idan tun da aka yi duniya zuwa ranar da aka tada ta yi shekara miliyan 3 misali, to miliyan 3 sau biyu ba miliyan 6 kenan ba? To sai an shekara miliyan 6 sai a dawo a ce a ku zauna cikin wuta, sannan za a ba su amsa. Amma da su yi zugudun suna ta jiran amsa har shekara miliyan 6 misali. Kana jiran amsa wanda kawai kana ta tunani, to wannan amsa za a ba da ta, shin za a ce a hidda mu ko ya za a ce, ya za a ce, kana ta wannan tunanin. To bayan lokacin da za a ba su amsa yi ƙala, sai Allah ya ce iksa'u fiha. Allah ce ku ɓace mu a cikin wutan nan, ai ibudu fin nari adilla, ku ɓace mu a cikin wutan nan kuna ƙasƙantattu. Mun gane? Ku ɓace wa wala tukallimuni, daga yau ku ƙara yin magana. Kaga an ba a karɓi application ɗin su ba kenan. Sai a kora su, sai a ƙara watsa cikin wutar jahannama, ce Allah ce su ɓace mai da gani, kuma daga yau kar wanda ya ƙare masa magana cewa a hidda su. Ba su suka aikata laifin ba a nan duniya, kaga su suka jawo makansu kenan. Allah sauƙi. Allah ce mai gaba.
إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا، يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين.
Allah ta'ala ya ce innahu, kuma yadda al'amari yake, ku ɗin nan fa Ku 'yan wuta, kana fariqun min ibadi, a can duniya akwai waɗansu cikin bayina, humul mu'minuna, su ne mu'minai, yad'una, a duniya suna yin addu'a, yaquluna, suna cewa rabbana amanna, ya Ubangiji mun yi imani, faghfir lana, kai mana gafara, warhamna, kai mana rahama, wa anta khairur rahimina, lalle kai Ubangiji kai ne mafi alkhairin masu jin kai. Lokacin da suke wannan addu'ar me kuke ce musu? Ba ce musu kuke wawaye ba? Shine Allah zai faɗa, fattakhastumuhum sikhriyan.
فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منه تضحكون.
Fattakhastumuhum sikhriyan, sai kuka riƙe su abin yi mai izgili, kuka dinga yi musu izgili, kuna cewa su na Allah ne, su ustazai ne, su kaza ne, su kaza ne. Kaga wannan izgili ne, kuka dinga yi musu izgili a can duniya. Hatta an saukum dhikri, ay fataraktumuhu li ishtigalikum bil istihza, har kuka kure su tun suna muku wa'azi ku daina fa babu kyau, har su ma kuka kure su, kuka hana suka haƙura su ma suka ƙyale ku ba wa'azi. Wa kuntum minhum tadhakuna, kuma a duniya fa ku ne kuke musu dariya, kuna ga masu addini nan kuna dariya. Sai Allah ce inni jazaituhumul yawm.
إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون.
Allah ya ce inni jazaituhumul yawma, to yau na masu sakayya ta ni'ima, anna'imul muqim, ni'ima ta har abada, bima sabaru, saboda haƙurin da suka yi a can duniya, ala isti'za'ikum biha, na izgilancin da kuke musu, wa azakum iyahum, da kuma cutar da kuke musu. Annahum, su ɗin nan a yau, humul fa'izuna, su ne masu babban rabo, suna cikin aljanna da manyan gidaje, ku kuma ga ku a nan. Mun gane, su ne masu manyan rabo yau, su ne masu manyan gidaje, ku kuma ga kunan yau na musu sakayya mai kyau. Ƙala, sai su ce ne.
قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين.
Na'am, Allah ta'ala sai ya ce, ƙala, sai Allah ta'ala ya ce musu, to wai ku kam labistum fil ardi, a duniya ma wai shekara nawa kai ne? Fi duniya wa fi quburikum, a duniya da kabarbura da kabari, shi adadin sinina, shekara nawa ne kuka yi ne? Shekara nawa kai? Kun san ko shekara nawa kai a duniya? Qalu, mi za su ce?
قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين.
Kaji, qalu, sai su ce labisna yawman, ya Ubangiji ni kwana ɗaya ne a duniya, nan kawai shekara 60. Bala'i da ya bala'i, yau ya manta shekara da waye, sai ce kwana ɗaya. Wani ya sai ce an ba da yau Allah ni ko kwana ɗaya ba bai yi ba, awa ta 12 a duniya. Me yasa suke shakku haka? Shakku fi zalika li izami ma hum fihi min al'azab. Wallahi tsananin azaba ne kawai sa suka rude suke cewa haka. Ka san azaba in ta azaba, kawai su rude. Sai su ce fas'alil adina, ya Ubangiji a tambaye masu kirgawa, suna nufin mala'iku, almuhsinina amalil khalq, wanda suke rubuta ayyukan su, sun san ko kwana nawa muka yi, a tambaye su. Me Allah bai ce musu?
قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون.
Allah ta'ala ya ce ƙala, sai Allah ta'ala ya ce wasu, in labistum, ai ku ba ku rayu a duniya ba, illa qalilan, face shekaru ɗan kaɗan, in an kwatanta su da lahira, ko ba haka ba? In an kwatanta su da lahira da zaman da za a yi a kabari, a yan kaɗan ne. Yanzu wani ya fi shekara 1000 a kabari, daga mutuwar shi zuwa yau an fi shekara 1000 da mutuwa, bai fi shekarun da ya ba a rayuwarsa ba. To yawancin mutane in sun mutu, kwanciyar da za su yi a kabari sai ta fi ta rayuwarsu. To shi ne Allah ya ce a'a, rayuwar da kuka yi a duniya, in an kwatanta ta da rayuwar da kuka yi a kabari da kuma rayuwar da za ku yi nan gaba a lahira, ɗan kaɗanci.
Law annakum kuntum ta'lamuna, inda kun san haka din. Da a can duniya kun san haka, mutum zai da ya tozartar da wannan rayuwar don wannan ɗan kaɗan? Saboda Allah, mutum mai hankali zai haka? Ka ce bari in ji daɗi a shekara 50 ɗin da zan yi, in na mutu in sha wahala a shekarun da zan yi a kabari sun kai 1000, da kuma shekarar da zan yi a wuta ta ba iyaka. Mai hankali zai yi haka? Ai ko yanka jikinka ake, za ka ce ai ta yankawa, in ta ƙare ai shi kenan ku sai in je can in ji daɗi na har abada. To amma mutane suna gane haka? Wani fa zai hito musulmi ne ce ai ni da in ji kunya a duniya gara na ji ta a lahira. Da haka shi ba zai daina abin da yake ba. To kaga wannan ai bai san haka ba. A kabari ma kawai shekara nawa zai yi? In ya mutu an je an binne shi, kafin a yi tashin duniya shekara nawa zai yi? Allah kaɗai ya sani fa. Yanzu duk wanda ya mutu shekara nawa zai a cikin kabarinsa? Yanzu wani ya shekara 10 har yanzu duniya ba tashi ba. Allah kaɗai san shekara nawa zai ƙara. To kamar yadda na ce, akwai wanda ya fi shekara 1000. Yanzu duk sahabban da suka rasu a zamanin manzan Allah da kafirin da suka rasu a lokacin, ai sun fi shekara 1000 da mutuwa. To kaga duk wanda ya mutu, Allah kaɗai ya san shekara nawa zai yi a cikin kabarinsa. To wannan rayuwa ta kabari, rayuwar barzaku, ai ba hukunta ta da rayuwar duniya. Duniya duka shekara nawa ake yi ne? Ba 300 kawai ake yi ba? Ko tana kaiwa? A gani ba ta kai 300 ko 100 da a dudduki ake kai ta. Allah ya sa mu dace. Me Allah ya ce? Afasibtum?
أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون.
Allah ya ce afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Ya ku kafirai, da kuna tunanin mun halicce ku haka nan ne dan wasa, la li hikmatin, babu wata hikima cikin halittar ku, wa annakum ilaina la turja'una, kuma ku ba za a maido ku wurin mu ba. Kun ɗauka haka ne? Ai an gaya muku a duniya ko, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ashe kenan ba haka nan aka halicci mutum ba, sun manta ne. Allah ce mai gaba.
فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم.
Kuma a duniya kuna cewa Allah yana da ɗa, kuna cewa Allah yana da mata, kuna ƙasƙantar da Ubangiji, kun ƙi bauta mai, kun yi imani da gumaka, kun yi kaza, kun yi kaza, duk na abin ga. Allah ce fata'ala Allahul malikul haq. To Allah ya girmama, Allah ya tsarkaka daga duk abin da bai cancance shi ba. Allah ya fi ƙarfin wannan. Al-maliku shine mai mulki, alhaƙu na gaskiya, shine wanda ya cancanci ya zama mai mulki. La ilaha illa huwa, babu wani abin bauta da gaskiya sai shi, rabbul arshil karimi, ubangijin al'arshi mai girma. Can baya an ce al'arshil azimi, nan kuma sai aka ce alkarim, alkarim, alkarim ko ubangijin al'arshi mai girma. Na'am, Allah ce
ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون.
Wa qul rabbi ighfir.
وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين.
Allah ya ce wa man yad'u ma'allahi ilahan akhara, duk wanda ya kuskura a nan duniya ya kirayi Ubangiji Allah tare da wani abun bauta, la burhana lahu bihi, bai da wata hujja na yin haka. Masu bauta ba Annabi Isa suna da hujja? Ba su da hujja. Masu bautar Uzairu suna da hujja? Ba su da hujja. Duk wanda zai riki wani ba Allah ba ya dinga bauta masa, la burhana lahu bihi, bai da wata hujja wadda ta ce ai wannan abu. Fa inna ma hisabuhu inda rabbihi, kuma hisabinsa yana wajen Allah gobe kiyama, sai Allah ya masa hisabi. Bi idkhaluhu annar khalidan fiha, hisabin shine a shigar da shi wutar jahannama kuma ya dawoma a ciki. Innahu, lalle yadda al'amari yake, la yuflihul kafiruna, Allah baya taimakon mutane kafirai. Wa qul rabbi ighfir, amma kai mai imani Allah ya ce ka dinga cewa ya Ubangiji kai man gafara, warham, ya Ubangiji kai man rahama, ko kuma wa qul rabbi ighfir warham, ka ce ya Ubangiji kai gafara kai rahama ga muminai. Wa anta khairur rahimin, Ya Ubangiji, kai ne mafi alkhairin masu rahama, ay afdalur rahim, kai ne mafi alkhairin masu rahama. Allah, kai mana gafara kuma kai mana rahama. Sura ta ƙare. Ibtada'at sura bi sifatil mu'minina. Surar nan ta fara da siffofin mu'minai ko? Wa khatamat bi istighfari lahum, sai kuma ta kulle da yi musu istighfari da loka musu gafara, wa tarahum bihim, da kuma ainihin rema musu jin kai na Ubangiji. Washtamalat ala ta'limil aqida as-sahiha. Malam ce wannan sura ta koya mana aqida ingantacciya, aqida ta musulunci, ta bautar Allah shi kadai ba tare da an hada shi da kowa ba. Abinda muka faɗa na daidai, Allah shi ba mu ladai. Kurakuran da muke kuma, Allah shi mana afuwa, shi yafe mana baki da. Idan Allah kai mu gobe, za mu tashi sura ta gaba, suratul Nur. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum.
Sunna a garin Tsagero, wato Sunna Foyu, ita ta ɗauka kuma ta samar maku. Kuma muna sanar da al'ummar musulmi za ku iya samun karatuttukan sunna da kutubobi daga malamai masu ɗimbin yawa, wanda cibiyar ta tattara, ta tace, kuma ta gina katon library akan intanet, wanda kowa zai iya shiga domin kallo ko sauraron karatuttukan kai tsaye, wato streaming, ko kuma ku yi downloading zuwa kwamfuta ko wayoyin ku na smartphone kamar Android ko tabs irin su iPad da ma sauran ƙananan wayoyi kamar China. Domin samun hakan, sai a ziyarci babban website na Sunna For You, wato www.sunnaforyou.blogspot.com ko www.sunnaforyou.tk. Domin neman ƙarin bayani, ana iya kira ko saƙon WhatsApp a 09023455501 ko saƙon email a sunnaforyou@hotmail.com, ko a nema a shafukan sada zumunta, wato twitter.com/sunnaforyou ko facebook.com/sunnaforyou, har ma a sauran shafukan sadarwa. Za ku iya neman mu a Trumble, Space, G+, Instagram, YouTube, LinkedIn da kuma IM. Sai mun ji.